Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da sauƙaƙan hanyoyi da mutum zai iya haɗa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a wannan lokaci zan yi bayani ne akan maganin fitsarin kwance. Fitsarin kwance wata lalura ce wacce take damun mutane da yawa, ko yara ko manya. Wani lokacin za ka samu abun a kan yara yake, wani lokacin kuma ma har da iyayen yaran ma. Wasu matsalar tasu tana faruwa ne sanadiyyar sakaci ko kuma rashin tashi. Wasu kuma matsalar tasu lalura ce ta zame musu wani wato ɗan kamar dai cuta a taƙaice, sabida za ka kwanta kana bacci sai kai mafarki ga ka ka zo banɗaki ko kuma wani guri za ka tsuguna kai fitsari, sai ka tsuguna kai fitsarin nan, da zaran ka farka da safe sai ka ga jikinka gabaki ɗaya ya jiƙe da fitsari. Hakan na faruwa a yara, hakan na faruwa a manya. Wani za ka ga saurayi ne ya girma amma bai daina fitsarin kwance ba. Wata ta mace ce ana gab da aurenta amma bata daina fitsarin kwance ba. To abin da ake amfani da shi, zan faɗi magunguna kala uku na maganin fitsarin kwance, wanda sai ku zaɓi wanda ya fiye muku sauƙin samu ku yi amfani da shi. Kowanne daga cikin ukun nan yana maganin fitsarin kwance insha Allahu. Na farko dai shine ana amfani da kaucin darbejiya. Bishiyar darbejiya dai da muka sani, ana amfani da kaucinta. In aka ce kauci, wasu sun san me ake nufi da kauci, wasu kuma ba su sani ba. To ga waɗanda ba su sani ba, abin da ake nufi da kauci shine idan ka je wajen bishiya za ka ga wani ganye ya fito a jikinta ba kala ɗaya da ainihin ganyen jikin ba, kuma a jikin wannan bishiyar ya fito. To wannan ganyen shine ake cewa kauci. Abin da ya fi sawa a same shi mafi yawa tsuntsaye ne in suka ɗauko ‘ya'yan wata bishiyar suka zo suka saka a cikin wani kogon na wannan bishiya. Hakan sai ya sa in ruwa ya taɓa shi sai ya tsiro, in ya fito sai ya fito da kalar da shi ba kalarsa ta bishiyarsa ba kuma ba kalar wannan bishiyar ba. To shi ne kauci. Ana samun kauci in ɗanye ne a kirɓa, in busasshe ne a daka a yi garinsa a riƙa ɗiba ana tafasawa da jar kanwa ana ba wa mai fitsarin kwance ko babba ko yaro. Ko da fitsarin kwancen iska ne suka haddasa masa, ma'ana jinnu, to za a rabu da shi in Allah ya yarda. Haka kuma abu na biyu shine tazargade. Ana samun tazargade a ɗibe ta a zuba a tukunya a ɗora a wuta, sai a riƙa jujjuyawa ana soyawa, za ta riƙa ƙonewa tana hayaƙi, sai an tabbatar da kamar rabinta ya ƙone bai fi saura rabi ba. Sannan sai a sauke a baza, in ta bushe a daka a yi garinta, sannan a riƙa ba wa mai fitsarin kwance a ruwa yana sha, ko babba ko yaro, shi ma za a rabu da fitsarin kwance in Allah ya yarda. Haka kuma abu na uku ba komai ba ne ba face ganyen sabara. Ganyen sabara shi kaɗai ba sai an haɗa shi da komai ba. Shi ake dakawa a yi garinsa a riƙa jiƙawa a ruwa, amma fa a kula, ba a kunu ba, ba a nono ba, ba a komai ake sha ba, a ruwa kaɗai ake shansa. A riƙa sha sau biyu a rana. In Allah ya yarda shi ma wannan in dai an yi za a rabu da matsalar fitsarin kwance ko babba ko yaro da yardar Allah. Allah ya warkar da mu ya ba mu lafiya Da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.